Assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun, yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayy wa yuhyi al arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na wato tattauna falala addu'a da kuma zikirin Allah subhanahu wa ta'ala da ƙoƙarin sabawa da su da yawaita su a cikin rayuwa da kuma albarkar da hakan ke jawowa. Imam al-Bukhari rahimahullahu ya buɗe littafin shi wanda yake wato sahihin shi da wani hadisi saboda matuƙar muhimmancin shi, wato hadisin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Magabata suna cewa wannan hadisi wato zai iya shiga cikin kowane babi a cikin babubbukan karantar da darussan musulunci gabaki ɗaya, saboda niyya abu ce mai matuƙar muhimmanci. Kowane musulmi ya inganta niyyar shi, wato cewa niyoyi su ne ingancin aiki. Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul Qayyim. Wa a umarci musulmi ba na ƙwarai sai su bauta ma Allah suna masu ƙyanƙyance niyya gare shi, suna masu ikhlasi matuƙa. Wato ikhlasi abu ne mai matuƙar muhimmanci, yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu inganta ibada ta hanyar ikhlasi. Mutane masu bauta ma Allah sun kasu kaso uku. Shi yasa Imam Bukhari ya fara buɗe littafin shi da innamal a'malu binniyat. Za ka samu mutane wani yana bauta ma Allah kawai wato bautawa irin ta tsoro da firgita da tashin hankali, an ce wanda bai bauta ma Allah ba zai masa azaba, to kawai shi na bauta ma Allah ne dan kaɗai kada a yi mai azaba, in ba da haka ba zai yi ba. Wannan ya bauta ma Allah zai samu ladan wannan bautar tashi, amma dai bai taka matakin da ake buƙata ba a matsayin shi na bawa. Wani kuma kawai ɗan kasuwa ne, kasuwanci yake da bauta Allah ɗin kawai, walbani walbaka walhana mani walƙememe, haka yake ɗauki abin. In ka gan shi masallaci ko ka gan shi cikin itikafi ko za shi umara ko ka gan shi yana taɗawu'i ko ka gan shi yana sadaka, to wata buƙata ke gare wajen Allah, in ta biya zai manta da wannan ayyuka na alkhairi gabaki ɗaya. Wani kuma ko wasu nau'i na mutane su kau suna bauta ma Allah ne saboda cancanta shi ga abauta mashi, don ƙaunarsu da shi, saboda abin da ya yi musu na falala da rayuwa da ya ba su da samar da su da ya daga rashi, yasa suke girmama shi, suke rage mai wuri. Ko babu wuta babu aljanna, ko ba su da wata buƙata a wajen Allah, Allah ya cancanci a bauta mashi, kuma suna bauta mashi da wannan so da ƙauna. To in haka ne sai Imam Bukhari sai ya rufe littafin shi da cewa kalimata ne, hadisi ne shi ma kamar yadda wancan yake hadisi ne wanda yake am, ya haɗe rayuwa ga baki ɗaya. Ya ce kalimatani khafifatani alal lisan, kalmomi guda biyu masu sauƙin faɗa akan harshe, thaqilatani alal mizan, amma masu nauyi akan ma'auni, wa yuhibbuhum ar-rahman, kuma sarki mai rahama na ƙaunar kalmomin, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Wannan kalmomi Allah yana son su. Idan mutum ya gyara niyya can ya ɗauki wa'innan kalmomi suka zama ɗabi'a gare shi, ya karanta su sau 100, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim, ko ya karanta sau 10, ko ya karanta sau abin da ya sauƙaƙa, lalle al'amari ne babba. Sarki mai rahama yana son su. Abin da kau sarki mai rahama yake so, mutum ya zo yana maimaitawa saboda ya san Allah na so, don son da yake ne ya gyara ma Allah, don son da yake ne ya gyara tsakanin shi da Allah, lalle ba shakka zai rabauta. Kuma wannan kalmomin suna iya zama sila na gyara mashi abubuwa da yawa na rayuwa. Wani mugun hali da yake yi yana fata Allah ya taimake shi ya bari. Wasu ɗabi'u waɗanda ba su da kyau da yake yi yana fata Allah ya taimake shi ya bari. Waɗansu cancance cancance da yake so ya samu na cancantar rayuwa, yana fata Allah ya sa mashi hannu ya cimma wannan cancantar. Abubuwa da yawa wannan zai taimake shi a rayuwa ya zama ya samu nasara sosan gaske. Yana cikin manya-manyan zikirori, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Idan mutum ya wannan kalmomi, ya yi wannan kalma Guda biyu sau 100, Allah zai gafarta ma zunubansa ko da sun yi yawan kumfar teku. Shi yasa ake so a buɗe da yabon Allah subhanahu wataala in za a yi addu'a, a buɗe da yi ma Allah kirari, a buɗe da yi ma Allah abin da yake so, tun da kai ma ka tafi wajen shi ne kana neman wani abin da kake so, sai kai masa abin da yake so, kai fadanci da kalmomi wanda suke wato suna zama kirari da kuma godiya ga ni'imomin Allah, da kuma nuna cewa Allah shine wato mai tsarki, abin zoma da tsarki. To sai ya zama mutum ya buɗa ma kanshi babbar ƙofa alkhairi, wadda yake idan har mutum ya tsaya kai da fata yana yin abin yadda ya kamata a yi da kuma niyya mai kyau, zai samu Allah subhanahu wa ta'ala ya amshe shi. In kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amshe shi, to shi kenan zai amshi ayyukan shi, kuma za a ba shi lada akan wa'innan ayyuka. Da haka yan uwa musulmi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim suna cikin kalmomi da Allah Maɗaukakin sarki yake so, suna cikin manya-manyan shimfiɗu kuma masu jawo mabawa alkhairin duniya da lahira. Madaukakin sarki Allah ya mana tawfiki. To sai mu tafi gaba a cikin zikirori da muke tattauna na bayan salloli, wannan na ciki. Sannan akwai wani babban zikiri da manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ambata cewa wanda ya sallar farilla bayan ya gama sallar asubahi ko sallar magariba, ya karanta kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah madaukakin sarki zai gafarta masa zunuban shi kuma zai ba shi lada mai yawa. Sannan kuma in alkiyama ta tsaya, ba wanda zai zo da abin da ya zo da shi na alkhairi sai wanda ya yi abin da ya yi, ko wanda ya yi fiye da abin da ya yi. Ina ga yanayin lokacin ya ja mana, insha Allah ta'ala za mu dakata a nan, sai Allah ya haɗa mu kuma a wani shiri na gaba.